Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kuma insha Allah waya yanzu a buɗe take, ana iya kira don neman ƙarin bayani ko ba da shawarwari ko kuma wasu tambayoyi. Da fata ana jin daɗin kasancewa tare da mu. Sannan akwai kuma namba ta WhatsApp wacce ana iya turo saƙo kai tsaye, shi ma insha Allah za a yi ƙoƙarin karanta. To gafarta malam, mun yi tambaya kan yanayin mamaci ne ya zamana wajen wankan zai zamana akwai cutarwa gare shi ko kuma akwai wahala sosai sakamakon yanayin jikin nasa kamar ƙonewa ko na makamancin haka. Ta yiwu ma ya bayu wani ɓangare na jikin ya fita daga jikinsa haka.
Na'am. Na'am.
To ya hukuncin wannan zai kasance?
To shi mutumin da ya mutu ya zamanto cewa yi masa wanka zai zamanto cewa akwai matsala. Kamar jikinsa, naman jikin zai ringa fita ko wannan, to kaga wanka ya saraya kenan.
Haka ne.
Zai zamanto cewa abin da yake a nan sai a yi masa taimama.
To na'am.
Yauwa.
Ba za a yi masa.
Ba za a yi masa wanka ɗin ba.
To haka ne.
Na'am.
To masha Allah. To sai kama abin da ya shafi sanya kafur, ma'ana bayan an yi wanka ɗin akwai kamar wurare da ake ɗan shashafa kafur ga shi mamaci bayan an gama wankan, kamar yadda aka ce aka goge masa jiki kafin a kai ga sa likkafani. To akwai inda ake ɗan sa kamar shi a shashafa kafur da kuma sa auduga makamancin haka. To shi kuma ya hukuncin wannan yake a addini a wannan mazhabi ɗin?
Na'am, wannan shine ake ce masa alhanut alal mayyit.
Na'am. To.
Wato sanya masa ainihin, ba mai magana akan hukunce-hukuncen, ba mai magana akan sallah ba.
Na'am.
Amma a sallah akwai
To, afwan an kira. Malam Musa daga Ghana. Wa alaikum salam, barka da yamma. Ko me ake tafe da shi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ko me ake tafe da shi? Malam Musa daga Ghana. Hello? Malam Musa. To ikon Allah ta katse. Na'am. To babu ta ko za a ɗora sun ta katse haka.
Yauwa, menene tambaya ɗin da aka?
Na'am, game abin da ya shafi sanya kafur, shafa kafur ga jikin mamaci ko sa wannan auduga da ake sawa, ya hukuncin yake ga wannan mazhabi ɗin?
Yauwa. No, wannan sanya
Na'am.
kafur shine ake ce masa alhanut.
Na'am.
Wato akwai gaban sujjada.
Na'am.
A'dha'us sujud ko mawadi'us sujud guda bakwai.
To. Eh. Haka ne.
Wato su ne akwai goshin mutum, akwai tafukan hannunsa, akwai gwiwoyinsa, akwai kuma ainihin kan tsinin 'yan yatsunsa na ƙafa.
Mhm. Na'am. Eh. To manyan yatsun kenan.
Yauwa, manyan 'yan yatsunsa na ƙafa.
Ko duka?
Manyan 'yan yatsunsa na ƙafa.
To na'am. Haka ne.
Kaga manyan 'yan yatsun ƙafa guda biyu kan tsininsu, sannan menene?
Eh.
Sannan gwiwoyi, kaga huɗu kenan, sai tafukan hannuwansa nawa kenan?
Mm. Mm.
Shida.
Haka.
Sai goshinsa.
Goshi ko da hanci.
Waɗannan su ne gaban sujjada.
To.
To waɗannan za a samu kafur niƙaƙƙe sai a sa yauwa, ba wanda aka zuba a cikin ruwa ba, nan kafur ɗin dai irinsa yauwa.
Wanda aka yi wankan da shi kenan. Irin sa ma'ana nake. Eh.
Za a zo a sa masa a goshinsa, za a sa a tafukansa na hannu da gwiwoyinsa da waɗannan abun nan ɗin.
Mhm. Haka ne. Haka ne.
Na'am.
To shi kamar auduga da ake sa ana toshe hanci irin kunne da abun nan, shi ma mustahabi ne ko kuwa ya ne?
A'a, wannan lalle ba su yi maganansa a ainihin wani abu mustahabbi da in mun zo maganar linkafani za mu yi ƙoƙarin mu faɗi ainihin maganar menene linkafani da yake mustahabbi kuma menene wani linkafani ne yake ainihin makaruhi.
Na'am. Mm. Mhm.
Na'am.
Haka ne. To sai shi maganar likkafani da ban sani ba za mu shiga wannan sati ɗin ko kuwa.
Yauwa, to kada abin da ya fi kada mu shiga maganar linkafani ɗin nan.
Na'am.
Saboda akwai 'yan tambayoyi, musamman an ba mu tambayoyi na cewa ainihin jiya akwai wanda sun yi tambaya kamar guda biyu, wacce ta shafi fiƙihu.
Eh. Na'am. To. Na'am.
Yauwa, shine ɗaya an yi ta yayi tambaya akan cewa ya halatta wato wai wani ya ba wa wani kuɗi sai a je a yi kasuwanci.
Mm. Na'am.
Wannan ake ce masa almudaraba.
To.
Wato ka ɗau kuɗi ka ba wani mutum Sai ya je ya kasuwanci da kuɗin, amma riba ɗin taku ce ku biyu.
Mm. Eh. Na'am. Eh.
To wannan ya halatta.
To na'am.
Illa iyaka abin da yake za mu zo kai ɗin da za mu taƙaitacciyar amsa ce za mu bayar.
Na'am.
Amma illa wannan ya danganta da ittifaƙin da suka yi.
Mm.
Tunda shi wannan wataƙila ya iya kasuwancin, ko kuma wanda zai je ya juya kuɗin nan shi ba shi ne da kuɗin ba.
Mm. Eh. Haka ne.
Ga mai kuɗin can daban ya bashi ya ce ka je kai kasuwancin nan.
Eh.
Sai suka yi ittifaƙi, amma ittifaƙin ya kasance a ce akwai abin da ake cewa asham.
Na'am. Mm. Mm.
Me asham?
Mm.
Shine cewa ya ce za ka ɗau thuluthi 1/3.
Mm.
Wanda aka in mai kuɗin ne zai ɗau thuluthi, an wanda zai kasuwancin ne zai ɗau thuluthi 1/3 yayi, ko kuma a ce za ka ɗau rabi in ɗau rabi, ko a ce za ka ɗau kaza cikin da haka za su yi abin.
Eh. Mm. Mm.
To wannan ya halatta, ba wata matsala a ciki.
Haka ne. To na'am, afwan. Aha.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam Malama Khadija daga Kamaru.
Eh, na kan kakun nake tambaya, Hadiza daga Kamaru. Kakun nan menene?
Kafur.
Eh.
To insha Allah mun gode. Na'am. To ga wata ana batun mudaraba amma ga wata tambayan dai mun kammala insha Allah.
To, cikin karatun ce ai.
Na'am. To za a fara bata amsa kafin a je batun mudaraba.
Yauwa, to yanzu dai mai mudaraba dai wanda ya tambaya ɗin jiya, to insha Allah ya ji amsarsa.
Na'am. Eh.
Wannan ka ba wani kuɗi ya je ya juya a yi kasuwanci ku raba ribar.
To haka ne. Eh. Abu.
Amma raba riba ɗin zai zama na a haɗu a riba, a haɗu a asara kuma.
Mm, mm. Na'am.
Kai da ya ce za mu raba riba amma asara taka, da riba da asara duk a haɗu a ciki.
To haka ne.
Akwai hukunce-hukuncen mudaraban nan suna da yawa. Wato ka ba mutum kuɗi ya je ya kasuwanci suna da yawa, amma dai badwan a farko kaga gashi dai za mu iya ganewa ta halatta kuma ga 'yan sharuɗa kaɗan da muka faɗa.
Mhm. Eh. Haka ne. Mm. Haka ne.
Sai shi tambayar waccan ɗaya tambaya ɗin da ya magana akan tsuntuwa.
To.
Mun ba da amsa wancan satin, amma wala Allah wanda ya tambaya ɗin ya yi lokacin da za a ba da amsa ɗin ya ɗan bar gaban TV ɗinsa, amma mun ba da amsa.
Da bambanci bashi. Na'am. To afwan Malam Musa daga Ghana. Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam malam.
Barka da yamma. Ko me ake tafe da shi?
Na'am, assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ko me ake tafe da shi Malam Musa daga Ghana?
Wa alaikum assalam malam, ya fi.
Alhamdulillah muna lafiya.
Ah, barka kare malam.
To masha Allah mun gode.
Malam, ya aiki?
Alhamdulillah. Ko me ake tafe da shi?
Ah. Tambaya na shine
To.
menene hukuncin gine-gine akan kaburruka? Domin na ji wa'ansu malumma ana hanawa, amma na ga wani hoto an nuna inda an ka bisa na Khadija radiyallahu anha, an dan gina mata dai wani abu ne dan kaɗan haka.
Eh. Eh. Aha.
Amma na ina ji bayanai ana hanawa gaba ɗaya. Shi ne yake shige min duhu.
To haka ne. To mun gode sosai insha Allah. Na'am. To ga wata nan. Ana batun kan shi tambaya ta biyu ko tsintuwa da aka yi abu nan.
To saboda haka shi tsuntuwa ko a ina ne, musamman a harami ɗin nan, to wajibi ne in dai mutum ya ɗau tsuntuwa ya isar da abin da ya tsinta game shi.
Na'am. Eh. Eh. Mm. Haka ne.
In bai game shi ba to dole ne sai ya an yi cigiya. Idan da wani ofishi da suke cigiya da sauransu da wane ne, wajibi ne a isar da abin nan.
Mm. Eh.
Bai halatta mutum ya tsinci abu ba ya je ya ɗauka ya ci.
Haka ne.
Yauwa. Don haka abin da ya yi musamman ga a ce ka tsinci abu kuma ka game shi, to ai wajibi bai ma halatta ka ce sai ya baka ladan tsuntuwa ba ma.
Na'am. Eh.
Ladan tsuntuwa da ake faɗa wannan in dai ba mutum shine akan kansa ya ga dama ba da nufin ya baka ladan tsuntuwa ba, to bai halatta mutum ya ce a bashi ladan tsuntuwa ba.
Gaba ɗaya ma. Haka ne. Na'am. Eh.
Domin kai da kai tsuntuwa wajibi ne ka ba mai shi abinsa.
Haka ne.
Tsuntuwa ba yana nuna ka samu abu ba kenan.
Eh.
A'a, yana yanzu wata amana ce kuma Allah ya sa ta a hannunka an ka yi tsuntuwa. To wajibi ka isar da amanan nan ga ma'abotanta.
Haka ne.
Yauwa.
To Allah ya saka da alkhairi. To sai 'yar uwa daga Kamaru take tambaya, ban san ko tambayoyin da aka turo sun ƙare ba.
Eh, kusan waɗannan ne tambayoyin da aka yi.
Na'am.
Na.
To sai wacce take tambaya shi kafur ɗin kansa ne ba a fahimci me shi ba haka.
To Da Hausa ni dai ban sani ba, amma dai da Hausa ni inda na sani lallai muna cewa kafur ne, kuma da Larabci ana ce masa kafur.
Haka ne. Haka ne.
To don haka wannan
Ta yiwu in aka je wajen masu saida turarurruka.
amma idan aka je wajen masu sai da kayan kola ake cewa kenan ko kuma masu musamman ma yanzu wala Allah ban sani ba a can Kamarun ya ake, amma kamar a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, zaka ga masu buɗe da ake cewa ko Islamic chemist ko wasu irin abubuwa ɗin nan dai, masu kayan koli da masu sai da irin waɗannan turarurruka ɗin.
Mm. Eh. Su habbatus sauda, su irin masu saida wannan abubuwa a wajensu.
Yauwa, kafur sanannen abu ne. Tun muna matsi matsi dai mun san kafur ɗin nan dai, amma dai yana da kyau a ɗan tattambaya a ji kafur ɗin, wataƙila a nan kuma me suke ce masa, tana iya yiwuwa akwai wani suna da ake gaya masa daban.
Haka ne. Eh. Haka ne.
Na'am.
Amma dai idan aka je irin masu saida irin su habbatus sauda ko su zaitun ko su kwalli haka, eh, za a samu a wajensu.
Yauwa, irin waɗannan guraren lalle za su sani. Na'am.
Haka ne.
Na'am.
To sai ɗan uwa daga Ghana yake tambaya yin gini bisa kabari.
Na'am.
To kusan kamar yadda na fahimci tambayar tasa, kamar a irin kewaye kabari ɗin haka, ko a yi masa ɗaki ko a yi ƙubba haka.
Yauwa. Yauwa.
Shi ne abin da yake tambaya kai, ba wai a shafe kabarin a gina gida a kai ko wani abu daban makamancin haka ba.
Na'am. Abin da na fahimta kamar irin gina a yi wa kabari ƙubba. To a taƙaice akwai wannan doguwar magana ce gaskiya, kuma abu ne da ya shafi in Allah ya yarda wataƙila su sai dole za mu ɗan tunda mun zo kan maganar binnewa, in mun ƙarasa maganar binnewa ɗin nan a bi mu, me wanda ya tambayan nan ya bi mu, za mu ɗan ware lokaci wadatacce mu yi magana a kan wannan gini.
Eh, ko ɗaki. To. Mm. To. Mhm.
Amma a taƙaice akwai bayin Allah waɗanda bayyana ƙabarinsu ma a yi musu ginin nan a yi ƙubba, lalle alami ne, sha'air ne na addini.
Na'am. Mm. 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 Haka ne.
Kaman kabarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kabarin Sayyida Khadija yana daga cikin sha'air na addini a ce an mata ƙubba, ana zuwa ana ziyartar Sayyida Khadija, irin gudunmawa da ta bayar akan addini da sauran alam na addini waɗanda waɗannan zaman kabarinsu ɗin yana nuna alamta addini.
Eh. Mm. Mm. Haka ne. Haka ne. Mm.
Kuma insha Allahu dai za mu zo mu yi doguwar magana a kai daidai gwargwado.
Haka ne. Haka ne. To Allah ya saka da alkhairi. To sai Ibrahim, Ceɗuwa ko Caɗuwa yana fatan alkhairi tare da godiya ga wannan aiki da a wannan faɗakarwa da ake yi ga mutane haka. To ba muna maka godiya kasancewarka tare da mu. Ma'ana ya turo saƙon ne ta WhatsApp. To akwai shi ma ɗan uwa ya ce sunansa Mustapha daga Libya. To amma lallai muna neman uzuri haka, amsar tashi za ta zama in sha Allah zuwa sati mai, zuwa zama na gaba haka. Idan masu suka duba haka sai a ga yadda za a bashi amsa. Haka muna neman afuwa in sha Allah bi mu zuwa zama na gaban Allah ya yarda.
Ba rubutawa aka yi ba kenan.
Eh, a rubuce ne amma akwai buƙatar
To masha Allah.
wanda abin ya shafa dai su zauna a kai su. Na'am.
Masha Allah.
To in sha Allah kusan babu dai wata tambaya da muke tafe da ita.
Eh, mun
Illa da yake akwai ɗan sauran lokaci haka ban sani ba.
to shi kenan.
Abin da ya shafi tambayar mu ta gaba da ya shafi likkafani ko da adadin likkafanin ne aka yi mana bayani haka sai mu je.
Yauwa. To shi ma wannan ɗin a gurguje idan muka kalla za mu ga kaga can da muka yi wanka, mun faɗi yadda ake wankan nan ruwa kashi uku, wanda har 'yar uwa daga Kamaru ta yi tambaya akan kafur.
Na'am. Mm. Eh. Haka ne. Kafur na'am.
Da fatan dai ta ji abin da muka faɗa ɗin.
Haka ne.
Yauwa, sai ɓangaren shi kuma abin da ya shafi linkafani.
Eh.
Shi kuma linkafani shi ma abu uku ne.
To wanda yake wajibi.
Shi ma linkafani ƙyallaye kashi uku ne.
Na'am. To Malam Aliyu daga Benin. Oh, Aliyatu daga Benin. To ta yanke. Muna ba masu kallo dai haƙuri dangane da abin da ya shafi kiran waya ɗin. Lallai akwai matsala amma ana ƙoƙarin shawo kan al'amarin in sha Allah. Za a warware matsalar Allah da daga an kira za a samu kai tsaye in sha Allah. Na'am.
Yauwa, to saboda haka shi linkafani Shi ma a bisa koyarwa ta iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa sallama abu ne kashi uku.
Mm. Na'am.
Na'am. Ana kiran waya kenan ko? Na'am. Ƙyallaye ne guda uku.
Haka ne.
Ƙyalle na farko ana ce masa almi'zar.
Afwan. Ibrahim Abdullah daga Libya. Assalamu alaikum. Hello.
Daga Libya.
Na'am, assalamu alaikum.
Muna da tambaya ne
To Malam Ibrahim, barka da yamma. Ko me ake tafe da shi?
kan likafani na mace,
A kashe sautin rediyo.
Ko za a kashe sautin talabijin ɗin?
mace kamata nawa ya kamata a yi mata likafani ko da namiji?
Na'am. Ana hayaniya kusa da kai.
Gaskiya.
Ikon Allah, ta katse. Ba a ji sosai amma kamar batun abin da ya shafi likkafani yake son tambaya a kai. To kuma dama ba a shiga kan abun ba haka.
Dama yanzu ba mu shiga ba.
Na.
Insha Allah za mu yi bayani har
To afwan, Malama Hadiza daga Benin. Hello? Ikon Allah, ta katse.
yanzu dai matsalar waya ɗin ana samu ɗin.
Eh, ana fama da matsala. Masu sauraron mu ko da kallon mu da Allah muna dai daɗa baku haƙuri dangane da abin da ya shafi shi kiran waya ɗin. Allah yadda za a hallale matsala ɗin Allah yadda nan kusa. Na'am.
To shi wannan na farko ɗin da ake ce masa almi'zar, wato kamar zane kenan.
To.
To ƙyalle na farko, yanki na farko.
To afwan. Malam Aminu daga Ghana. Hello? Hello? Malam Aminu daga Ghana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kuma yake tafe da shi?
Barka da warhaka.
Barka da yamma.
Barka dai.
Alhamdulillah. Kuma yake tafe da shi?
Tambaya na ne game da bayani da ake yi akan likafani.
To.
Nawa ne da za a yi game da na mace a mace, kuma namiji kuma nawa ne kamata a mai sura da shi?
Eh. Aha.
Kuma takbiratul ihram na sallan gawa nawa
Eh. Na'am.
gawa game da fatawan annabi. Allah saka da alheri.
Afwan, tambaya ta ƙarshe bata fito ba sosai. Hello? To, to. To. Na'am. To Malam Ibrahim Abdullah daga Najeriya. Hello?
Eh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da yamma.
Wato na kira wannan ne domin na miƙa godiya ta da yadda ake mana wannan shiri.
Kuma yake tafe da shi? Na'am.
Na kira ne domin na miƙa godiya ta game yadda muke sauraron shirye-shirye kai tsaye daga tashar Alwilaya.
To. To alhamdulillah. Allah ya sa.
Ina godiya ga wani al'amari, kuma Allah ya ba da jagoranci ya kuma ba da kariya da kuma cimma hadafin abin da aka nufa ga wannan.
Amin. Ilahi wa rabbi. Mun gode sosai.
Da fatan Allah ya saka da aljanna firdausi kuma ya kare mu daga sharrin makiyanmu na cikin gida da na waje.
To amin ilahi amin ilahi amin.
Kuma ya gaggauta fito da jagoran harka Imamul Bara'a Sayyid Ibrahim Yakubu Zakzaky.
Ilahi amin.
Hafizahullah ilahi amin. Allah ya ƙara masa lafiya.
Na gode, Allah saka da alkhairi.
To mun gode, muma muna godiya kasancewa ka tare da mu.
Ni ne Ibrahim Abdullahi daga nan Kuru, jihar Yobe.
Na'am, to mun gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara zumunci. Na'am. To ɗan uwa daga Ghana yana tambayar abin da ya shafi likkafani, adadin namiji da na adadin mace. To kusan abin da kamar za mu ce, ba a zo kan wannan ba dai a taƙaice.
Yanzu aka fara.
Yau yanzu aka fara. Cikakken bayani da duk abin da ake buƙata abin da ya shafi likkafani insha Allah a zama na gaba a ranar Alhamis mai zuwa insha Allah za a yi cikakken bayani mufassal akan abin da ya shafi a likkafani da bambancinsa na kan namiji da na mace da adadinsa da kuma mustahabbansa da na wajibinsa insha Allah. To Malama Safara'u daga Ghana.
Za a iya sa turare kuma haka nan.
Hello?
Hello, shi kamfan nan da za a iya sa, an iya sa turare kuma haka nan.
Na. To turare ga shi mamaci kenan a likkafani? Na'am, to mun gode insha Allah.
To shi ma ina ga abin da ya shafi likkafani da sa turare ɗin, ban sani ko za a ɗan yi bayani a gurguje, amma dai yana tattare da likkafani ne ko?
Eh, to yauwa shine ɗan tambayoyin linkafanin nan a bari in Allah ya yarda ranar Alhamis mai zuwa daga kansa za mu fara.
Eh. Na'am.
Kusan awa guda za mu yi a kan linkafani ɗin nan har sai mun gama abin da muke daga wajibinsa da mustahabbinsa da kuma makaruhinsa da ma abin da ya haramta.
Na'am. Haka ne.
Za mu yi bayaninsa, wala Allah in muka gama bayani zai zama cewa sai ba lalle ne ya zama akwai tambaya ɗin ba, ko ma dai da tambaya ɗin zai zama cewa mun yi bayanin.
Eh. Haka ne.
Saboda haka insha Allah za mu yi bayani.
Sati mai zuwa abin da ya shafi har da sa turare ɗin da sauran sun Allah yadda. Muna fata za a biyo mu zuwa mako mai zuwa, zama na gaba ranar Alhamis mai zuwa insha Allah za a samu amsan abin da ya shafi a likkafani. Na'am. To malam an ɗan buɗe, an ɗan fara bayani kan haka ɗin kafin sati mai zuwa ɗin.
Yauwa, to shine daman jawabi na gurguje.
Da wayar taki na'am.
Tunda ana ta samun maganar waya ɗin, duk da yake sati da ya wuce ma akwai waɗanda suka ba da shawara akan cewa ana bayani in aka yi waya a daina ɗagawa.
Mm. Haka ne.
To haka ɗin ana so a yi to amma saboda ga yanayin waya ɗin tana katsewa.
Eh.
Kaga yanzu ba zai yi a ce an zauna kawai an yi shiru ana waya tana ta katsewa.
Haka ne.
Wata daga an ɗaga sai ta katse.
Ana jira ko?
Wata za a fara magana sai a yi ta jin shu ba a ji.
Haka ne.
Kaga ba zai yi a shiru ba. Amma in dai wayoyi suka daidaita, wayan kiran, hanyar kira ta daidaita, wala Allah za mu iya yin shiru ɗin ai ta tambaya, ai ta tambaya.
Haka ne. Na.
Bayan an gama tambayoyi daga baya ɗin sai mu yauwa sai mu ba da amsa.
Sannan a fara ba da amsa.
Amma yanzu dole ne ya zama na cewa mun cike gurbin da maganganu, ko ba haka ba ne?
Haka ne. Na'am.
To shi ne ɗin ainihin shi linkafanin kamar yadda muka faɗa kashi uku ne.
Haka ne. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Wato kamar yadda muka faɗa za a zo da ruwa wanda za a sa masa ruwan magarya da wanda za a sa masa kafur da kuma ruwa zalla.
Mm. Mm.
Shi ma haka yadin linkafanin nan za a saka yanka shi kashi uku.
To.
Girma girma, kowanne da girmansa daban.
Haka ne.
Kashi na farko wato zane.
Mhm. Za a yanka shi da almakashi kenan ko kuwa?
To ya danganta da ainihin abin da ake yankan da shi, ko ba haka ba ne?
Mhm. To na'am. Mhm.
Yauwa. To don haka shi wannan linkafani ɗin yankin abu na farko shine almi'izar, shine zane kenan.
Mm.
Shi kuma mi'izar ɗin nan zai kasance daga ainihin, daga cibiya zuwa gwiwa ta mamaci za a sa masa, yauwa za a naɗe shi ɗaya kenan.
Mm. Mm. A naɗe shi a ciki. Mm.
Sai na biyu, ko mace ko namiji, wato a ainihin gwargwadon da yake wajibi babu bambanci da mace da namiji.
Wannan mace ko namiji? Mm. Mm. To.
A inda yake da bambanci da mace da namiji wajen mustahabbai shine za mu ga mace ana so a sa mata kaza, namiji kuma ana son a yi masa kaza.
Mhm.
Ko kuma mu ji mata sun fi ƙarin ainihin nau'i na mustahabbai ɗin da sauransu.
Haka ne. Mhm.
To kaga wannan kenan, na ɗaya kenan.
Eh.
Na biyu za mu nuna hotonsa. In Allah ya so ya yarda zama na sati mai zuwa zai zama na tun daga ainihin fara wanka ɗin kamar yadda muka faɗa da za mu nuna wannan, amma wasu 'yan dalilai ƙanana ba su ba mu dama mun haska ɗin ba.
Mhm. Mm. Mm.
Amma insha Allahu zama na gaba za mu haska.
Haka ne. Haka ne. To gafarta malam, ana ɗaga mana lokaci a hannu cewa lokaci ya abun nan. To kusan kama a yanki na farko kenan za a tsaya abun da mi'izar kenan.
Yauwa to a yanki na farko mun faɗa kashi na mi'izar na farko za mu zo a kan alƙamis, abin da ake ce masa riga, kuma za mu zo a kan izar, wato mayafi kenan da zai lulluɓe jikin gaba ɗaya.
Eh. To. Haka ne.
Insha Allahu waɗannan a bar su a matsayin ru'usul aqlam, zama na gaba sai mai bayanin su.
To insha Allah. To masu kallon muna fata an ji daɗin kasancewa tare da mu a madadin ni da na gabatar Abdullah Adam da kuma shi babban baƙonmu Ibrahim Abdullah Ahmad, muna muku fatan alkhairi da sake saduwa a zama na gaba. Sannan kuma kada a manta da shiri na musamman da zai ringa zuwa muku duk ranar Asabar akan abin da ya shafi aikin hajji. Insha Allah idan da tambayoyi ko ƙarin bayani ko neman haske ko ba da shawara, insha Allah ga wannan namba ta WhatsApp ta Alwilaya sashen Hausa ana iya turo mana kafin lokacin ko kuma a lokacin da ake program ɗin. Insha Allah muna muku fatan alkhairi da sake saduwa a ranar Asabar akan abin da ya shafi aikin hajji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.